Najeriya idan Shehu Ɗahiru Bauchi ya magana, gwamnati masu saurarawa take yi. Ballantana individual gari, yaro ƙarami mara kunya ya fito cikin bainar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku girmama farfara ko taba Yahudi ce, ku girmama farfara ko taba Yahudi ce. To muna da yakinin hukumomi za su ɗau mataki akan ko don gudun fitina. Idan mu mun ga ya kamata mu rubuta takardar korafi mu kawo, to wani ma yana da wannan tunanin. Sunana Ambasada Hafiz Aminu Ɗaiba. Wani kilif da muka ga yana yawo a social media wanda ya fito daga shafin Malam Baffa Hotoro, yana magana ne akan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Cin mutunci da zagi da kafurtawa da aibata wanda ma suka halarci jana'izarsa. To shine muka fahimci wannan abun to zai tada hankalin al'umma matuƙa da gaske, har ma an ba a yi wasa ba zai iya tada hankali. Domin ganin yanda al'ummar musulmi suka halarci jana'izar Shehu Ɗahiru Bauchi, wanda a tarihi ya tabbatar da cewa ba a taɓa ganin jana'iza mai yawan mutanen haka ba. To a ce duk wa'annan mutanen suka halarci jana'izar su, to duk an bata musu, an kai su wuta, an aibata su, an tozarta su, laifin su ɗaya kawai saboda sun halarci jana'izar Shehu Ɗahiru Bauchi. Kuma laifin shi ɗaya saboda yana ɗarikar Tijjaniya shi Shehu Ɗahiru Bauchin, laifin shi ɗaya saboda ya ce shi musulmi ne, laifin shi kawai saboda ya ce shi hadimin Alkur'ani ne, yana la ilaha illallah, istighfar da salatin annabi. To wannan abin sai ya bata mana rai, sai muka fahimci cewa idan wannan abin ya ci gaba da faruwa, to wata rana za a haifar da hadarin da ba a san ma idan aka dosa ba. To idan hukuma wajibinta ne ta tashi ta kare rayuka da dukiyoyin al'umma. To shi sa muka tunatar da hukuma akan muka yi korafi akan hukuma na rundunar 'yan sanda ta ɗau mataki a kansa idan wannan laifi ya tabbata.
Kafin shi wannan kalamai da kuke cewa Baffa Hotoron ya yi, da akwai kalamai daga ɓangaren ɗariƙa daban-daban a lokuta da dama masu kamanceceniya da wannan. Ana cewa a lokacin ba a ji motsi ba, sai yanzu ne da aka taɓa shi marigayi Sheikh Dahiru Usman. Ya za ka ce?
Eh, to wannan ba zai zama abun mamaki ba. Ai kowa yana ɗora abu ne akan fahimtarsa. Ni yanzu na da shaida rubuci malami ne, kuma na yadda musulmi ne, kuma na yadda ya yi kira zuwa ga addinin Allah, kuma na yadda ya taimaki rayuwata a addinance da ɗariƙance. To wajibi na ne in kare interest ɗinsa. Idan wani shi ma yana ganin an taɓa a san malaminsa, shi ma ai doka ta ba shi dama ya je ya kai wa shugabanni, tunda ba kara zuba ake zaune ba. Kuma yanzu sai mu iya cewa kowane ɓangare za mu iya rikewa? Ai ba za mu iya ba. A mu mun ɗau wannan ɓangaren, wani ma ya ɗau wannan ɓangaren. Idan wani a cikin mu yayi ba daidai ba a ɗariƙa, mun yadda mun amince a hukunta shi. To yanzu yadda wannan ma yayi ba daidai ba, to shi ma mun yadda mun amince shi ma a hukunta shi. Ina fatan ka fahimce ni.
To amma kar wasu su ce kuna faɗa ne kawai da iya ɓangare ɗaya. Misali, me yasa ba za ku yaƙi da yadda ake cin zarafin malaman ba a dukkan matakai?
To ai idan kana maganar mun yi ɓangare ɗaya, kar ka manta a jihar Kano ne ba aka samu ɗan ɗariƙa ya rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu da kanmu ne muka kama shi muka kai shi kotu aka hukunta shi. A jihar Kano ne aka samu wani ɗan bakadire ɗan ɗariƙa yayi ba daidai ba, har yanzu shi mana kurkuku an yanke masa hukuncin kisa. Ɗan ɗariƙa ne suka kama shi masa kai shi da hannunsu. Kaga kenan wannan yana nuna kenan ɗan ɗariƙa sun yi adalci. Wani a cikin namu yayi ba daidai ba, mun kai shi an hukunta shi. To kamata ya su ma 'yan izala su ma su fita misali, tunda ai ba zai taɓa yiwuwa a ce wani yayi ba daidai ba su ma a cikin su. Yanzu misali, ai akwai Lawan Turayam wanda laifinsa ya bayyana ƙarara yayi rashin ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma gaba ɗayan su sun haɗu sun goya masa baya, sun ce wannan ma ra'ayin suna tare da shi. To kamata ya su ma su kafa misali mu gani a cikin nasu, tunda mu a cikin namu mun kai. To kamata ya mu ma a cikin nasu, to su ma su kafa mana misali. Shine zai zama an zauna a inuwa ɗaya, an samu dukkan alherin da ake nema. Amma in dai naka zai yi laifi, ka mara masa bayanan, wani zai yi laifi, ka zo a tare da mu da kai mu hukunta namu, to ina adalci anan? Tare da cewa har yanzu nan a matsayin mu duk wanda ya yi ba daidai ba a cikin namu, musamman akan haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ko iyayenmu ne sai mun tsaya an hukunta shi. Wannan shine matsayin mu.
Akwai 'ya'yan shi marigayi Sheikh Dahiru Usman Bauchi wadda suna nan kuma sun ga duk waɗannan ƙorafe-ƙorafe da kuma kuke yi yanzu. Misali, me yasa ba za a ce su su ƙorafin ba sai ku ne kuke yi? Kar fa a ce kun zaƙe da yawa.
To idan mun sake abu mai laifi ba, ai shi aikin alkhairi rige-rige ake yi akan cewa kowa ya samu ya abin da ya kamata a cikin aikin alkhairi. Sannan kar ka manta ƴaƴan Shehu Ɗahiru Bauchi radiyallahu ta'ala anhu zaman makoki suke yi, kuma Ina tabbatar maka wannan korafin da muka shigar da sunansu da yawunsu da yaddarsu da amincewarsu muka shigar da wannan korafi. Idan mun je kotu, na tabbatar da kotu za ta nemi shaidar su, iyaye ƴaƴan Shehu Bauchi sun yadda ma a yi, domin lauyoyi sun ba mu shawarwari, ai ba da ka muka yi ba. Shin wannan korafi da muka shigar, ƴaƴan shehi ma sun yadda? Za ka ga abin da zai biyo bayan insha Allah. Idan doka ta yadda, mu matsayin mu na almajiransa mu yi ƙara da yawun mu muke. Idan doka ta ce wajibi ne sai iyalansa ne za su yi ƙara, to muna mara musu baya a cikin wannan ƙarar. Daga ran da aka hukunta Baffa Hotoro, idan wannan laifin ya tabbata, to ina mai tabbatar maka wani ba zai ƙara ba, domin ba daidai ba ne mutum ya ba Allah iyaka iyawarsa, ba ka da wani aibi nashi guda ɗaya da zaka iya nuna. Ba mu ce baya aibi ba, a Allah ya ɓoye aibinsa saboda tsarkin zuciyarsa. Yau a ce wannan bawan Allah ya yi sama da shekara 100 yana bautawa Allah iyaka iyawarsa, Allah ya ɓoye aibinsa an kasa gani saboda Allah ya suturta shi. Wani shi kuma lokaci ɗaya kawai ya kafa kyamara ya zage shi, ya tozarta shi, ya wulaƙanta shi. To muna da yaƙinin cewa gwamnati za ta yi wani abu akai. Ai Shehu Ɗahiru Bauchi a Najeriya, a duniya ba ƙashin yarwa bane ba. Ya cancanci gwamnatoci su zo su tsaya masa irin yadda ya ba da gudunmuwa wajen zaman lafiya da karuwar arziki. Duk abin da ake ciki a Najeriya, idan Shehu Ɗahiru Bauchi ya magana, gwamnati masu ba take yi. Ballantana individual gari, yaro ƙarami mara kunya ya fito cikin bainar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku girmama farfara ko taba Yahudi ce, ku girmama farfara ko taba Yahudi ce. To muna da yaƙinin hukumomi za su ɗau mataki akan ko don gudun fitina. Idan mu mun ga ya kamata mu rubuta takardar korafi mu kawo, to wani ma yana da wannan tunanin, wani fa mataki zai ƙoƙarin ya ɗauka. Kuma a rama wa Shehu Ɗahiru Bauchi alheri abin da yawa Najeriya, kamata ya a ce shugaban ƙasar Najeriya shine complainer, shine yake kara ganin irin gudunmuwa da Shehu Ɗahiru Bauchi ya bada a Najeriya. Duk abin da ya taso a Najeriya, Shehu Ɗahiru Bauchi idan ya yi magana, kai yanzu a zaton ka Shehu Ɗahiru Bauchi misali sai aka yi wani abu lokacin da aka kama almajiransa a Kaduna, kai ka san wannan abin ya fusata Shehu Ɗahiru Bauchi, sai ya ce duk wani ɗan Tijjaniya ya ɗau makami ya fito, ya kake tunanin zai faru? Amma duk abin da ya faru, Shehu Ɗahiru Bauchi yake cewa a zauna lafiya, a yi haƙuri, a yi wa gwamnati biyayya, a yi wa gwamnati biyayya. Ga abin da manzon Allah ya ce mai wa gwamnati, ga abin da Allah ya ce mai wa gwamnati, ga abin da Shehu Tijjani ya ce mai wa gwamnati biyayya, ga abin da Shehu Ibrahim ya ce a gwamnati biyayya. Sai kaga kowa ya yi haƙuri, har yana faɗa mana cewa sunan ɗan Tijjaniya a duk inda aka gan shi no trouble, ko no trouble, ko no problem, sunan mu fa kenan. Har mun zama cewa gaba ɗayan ga ɗan Tijjaniya kawai zaman lafiya aka san shi da shi. To amma yanzu wannan bawan Allah a ci zarafinsa, a wulaƙanta shi, ya rasu tsawon kwanaki ka ji shiru shiru. To akwai ban tsoro. Wannan za a rage wa duk wani mutumin da yake da al'umma a ƙasan shi cewa a bari ko ka a bari. Idan ka ce, idan kai shiru, kaga ai ka bawa al'umma wani lasisi, amma daga nan da ka ce a bari, to ka bawa gwamnati gudunmuwa. Saboda haka ina fata tun daga kan shugaban ƙasar Najeriya har zuwa kansiloli, to su tsaya a ganin wannan kes ɗin, ganin cewa mutumin nan a hukunta shi. Dukkan wanda yake ganin cewa zai iya kawo tashin hankali a Najeriya, to a tabbatar an hukunta shi. Shine kaɗai abin da zai kawo mana zaman lafiya da karuwar arziki da farin ciki tabbatacce. Yanzu ka duba halin da muke ciki a arewacin Najeriya nan, yanda ba wani mai aminci, kowa ya kwanta sai kaga ka tashi, kowa ya yi ni gari sai ya ga yayan mata, kowa a tsorace ki. Wannan kaɗai bai ishe mu ba, amma sai mun karo da wani tashin hankalin. To murƙushe masu irin wannan bakar ɗabi'ar idan ta tabbata na Baffa Hotoro da yayi, to shine fa zai kawo mana zaman lafiya. Idan ana cin mutuncin malamai irin su Shehu Ɗahiru Bauchi ana zaunawa lafiya, to wata rana fa babbar halara ma za a taɓo. Dama sun riga sun saba, to za a yi abin da ma ya linka wannan. Daga ran da kuma zukatan mutane suka kasa karɓa, to mutum fa komai zai iya yi. Domin daga ran da aka ce an taɓa alfarmar wakilin manzon Allah a wurinka sallallahu alaihi wasallama, malaminka, ko an taɓa alfarmar manzon Allah kai tsaye, to fa hankalin mutum zai iya gushewa. Shi ko ba a shari'a da mahaukaci. Idan ana so a tabbatar masa da hankalinsa, to shine a kiyaye masa abin da yake so. Tunda dai bamu taɓa cewa wani kai izala ba, bamu taɓa cewa wani kai salafiya ba, bamu taɓa hanawa ba, bamu taɓa cewa kakai ba. Hasali ma idan ka duba Shehu Ɗahiru Bauchi, gudunmuwar gina masallatan izala nawa ya bada? Khalifa Isyaku Rabi'u gudunmuwar gina masallatan izala nawa ya bada? Babu adadi. Duk inda suka haɗu, yau Malam Jafar ne ya rasu, Shehu Ɗahiru Bauchi ya tashi ya je ta'aziyya, ya faɗi kyawawan ɗabi'u da halaye irin na Malam Jafar. Yanzu kowannen bai isa a masa alkunya ba.
Amma sai an masa bita da ƙulli, tare da shi ne mutum ɗaya a tarihin duniya da aka taɓa samu wanda zuri'arsa, iya zuri'arsa tsura suka haddace Qur'ani haka. Yanzu wannan bai isa a masa alkunya ba? Iya mabiyansa bai isa a masa alkunya saboda su ba? 'Ya'yansa duk inda suka sa kafar su ko ya kansu za a gasa cikin hidimar Qur'ani suke, kuma mazansu da matansu, haka almajiransu, haka Allah ya tattaro sirrin Alqur'ani baki ɗaya ya tattara a cikin wannan gida. To ai wannan kaɗai ya isa a masa alkunya. To idan ba a yi masa alkunya ba, to muna gudun fushin Allah da zai sauka.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.